ونستعينه ونستغفره ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da kowa mai komai, wanda cikin yardan Allah da amincewarsa ya kaddari kamar yadda muka yi magana da ta malama kan cewa lallai ta ba mu rana, wanda dai mun sani wannan ba shi ne mafarinta na zuwa nan, kan cewa ta ba mu rana yadda za a zo kuma a nan gaya mana wasu kalmomi game da abin da ya shafi addini, a tunasar da mu, wanda kuma tunasarwa yau aka ce mutum ɗaya ya ɗauki abin da ya saurara ya ji ya aiki da shi, to malama kullum za a rubuta mata lada a kai. Duk lokacin da wani ya ɗauki wani abin da ya saurara, ba kuma malama ba, kowane malami ya karanta, za a rubuta lada ga dukkan wanda ya aiki da abin da ya zamanto malami ya karanta. To alhamdulillah, malama ne kowa ya santa, ta jima tana gwagwarmaya ga yin abin da ya shafi karantar da addini da faɗakarwa da jawo hankali na yadda za a samu ingantuwan rayuwa mai kyau a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. A samu kyakkyawan zamantakewa a gidan aure, hakan zai bayu a samu kyakkyawan tarbiyya wanda yake na abin da za a haifa. Ganin haka muka ga cewa lallai lokaci bayan lokaci muka gayyace ta domin mu ma a nan wanda sabon anguwa ne, amma dai mu samu mu rabauta da irin abubuwan da take ɗauke da shi na alkhairi. Muna fata malama Allah ya ƙara shiga cikin lamarinta, Allah ya saka mata da alkhairi cikin dukkan abubuwa da ta sa gaba, Allah ya taimake ta. Da dukkan wanda suke social media suke abubuwa ne sun ga irin karatuka da take, da ma wanda wani lokaci kan je gida ko su kira, ba ta yin ɗaukan waya, matuƙar dai tana firi tana da lokaci, za ta kira ta ji damuwanki kuma ta baki shawari akan abin da yake shine mafi dacewa. Wanda ni wannan ina ƙara godiya na matuƙa sosai akan irin yanayin yadda ita malama take ba da muhimmanci sosai. Duk wani abin da ya taso, in na shawarin ne, ni ma zan kira ta, in ma a'a na nasiha ne zan kira ta, ba zan taɓa mantawa ba. Ko abin da ya taso na aure a unguwar nan, da kira ta ta zo kuma har gida muka zo muka zauna aka yi, kuma an samu nasara da yardan Allah. Suna zaune lafiya ƙalau a gidan mijinsu yanzu haka. To wayannan abubuwa ne duka malama tana iya bakin ƙoƙarinta. Allah ya saka da alkhairi. Kuma kullum ta zo ba zan kushe ba, ina ƙara godiya na matuƙa sosai akan ayyuka na alkhairi da ta mana a wannan makaranta namu na Islamiyya. Wallahi ba zan taɓa mantawa da wannan ba. A ajujuwan mu a baya, cikin yardan Allah da ta rufa mana su ƙofofi, ta ba mu kuɗi aka saka ƙofofi da wasu ayyuka dai masu tarin yawa. Sai Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi, Allah kuma ya ƙara shiga cikin lamarinta. Wanda insha Allah ba tare da bata lokaci ba, zan miƙa abun magana zuwa ga ainihin ita malama domin mu ga cewa menene ta riko mana na tsaraban mu. Da topic ɗin guda biyu ne, amma duk wanda malama ta ɗauka daga cikin topic ɗin guda biyu, ala ayyi halin muna maraba shi insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah, malama, Allah madaukakin sarki mai jagoranci wurin faɗan daidai da kuma yin aiki da daidai. Kuma a saurara ‘yan uwa don Allah, banda surutu, banda abin da yake ba daidai ba. Duk mai tambaya rubutawa za ta yi, rubutawa za ta yi, ba wai an gama wa malama yana tambaya, a'a, ba wannan za a yi ba. Masha Allah, Allah kuma ya ba mu ikon sauraro, ya ba mu ikon yin aiki shi. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, da ‘ya'yanmu masu albarka, Allah ya sa a gama lafiya, wanda muka kasance a cikin wannan masallaci, a wannan makaranta kuma mai tarin albarka. A yau da ikon Allah, Sha'ban yana 16 ko 7? 16. Yau Sha'ban yana 16, hijira tana da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 16, daidai da kamar fa Sha'ban 17 ne yau. Sha'ban 17 ne. Sha'ban yau 17 ne, a February ne a 16. Yawwa, wanda ya daidai da 16 ga watan February, watan wata biyu, a shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da malam ya faɗa, mun yi suggestion topics guda biyu, amma dai so long as ina gani ba topics ɗin wani zai iya shigan wani, ba matsala. Shi malam topic ɗin dama da ya suggestion shine auren mu a da da yanzu. Ni kuma dama sai na yi akan, na magana ne akan taɓarɓarewan tarbiyyar mu na yanzu. Mun gane? So idan muka ɗauka, mun san aure shi yake haifar da tarbiyya. Haka ne? Aure shi yake haifar da tarbiyya. Because idan ba dan auren ba, ba za a haife mu ba, mu yi alfahari da auren har mu gane yadda ake tarbiyya. Mun sani cewa da uwa da uba su ne sila na tarbiyyar 'ya'ya mai kyau. Don wayannan 'ya'yan sun zo duniya, ba su san dalilin da za su suka zo duniya ba. Sannan mun san contract ne tsakanin uwa da uba da ya kawo su wannan rayuwa da muke ciki. So idan sun gyaru, mun san cewa akwai tubalin tarbiyyar iyaye. Saboda haka zan ɗauka daga aurenmu na da ɗin, kamar yadda malam ya faɗa, aurenmu na da da aurenmu ya yanzu, irin yadda aka samu bambance-bambance, bambance-bambancen da ya zamo yana taɓa al'umma, yana taɓa abincinmu, yana taɓa suturanmu, yana taɓa rayuwanmu, yana taɓa maƙota, ya taɓa wurin ayyukanmu, ya taɓa sana'o'inmu, ya taɓa duk wani abin da muka sani. Wallahi, taɓarɓarewan auratayyarmu na ya taɓa komai da komai, wanda ya zame mana tashin hankali. Muna ganewa? A cikin wannan yanayi, dukkanmu kusan masallacin nan gaba ɗaya, banda 'ya'yanmu da suke baya, kusan dukkanmu muna da aure. Kusan dukkanmu muna da aure. Kin sani, na sani. So abin da za mu ɗauka shi, ni abin da nake farin ciki da shi shine, alhamdulillahi, social media in tana kaiwa inda ba mu zata ba. Sa'annan maza, mata, abin da zai baku sha'awa shine programs ɗin da muke, wallahi har waɗanda ba musulmai ba kallo suke yi. Har waɗanda ba musulmai ba kallo suke yi. Tunda muna rayuwa ne a cikin environment ɗin da akwai musulmai da wanda ba musulmai ba. Cikin ikon Allah muna samu har su ma karan kansu da yawa sun yi sha'awar musulunci, sun shiga musulunci, sun gane cewa ashe musulunci yana da wata romo. Kafin ɗora, na san wacce take so ta yi aure, ta aure wani musulmi, bata yadda ta yi auren ba, bata yadda ta yi auren ba. Wani ɗan majalisa ya kira ni daga Abuja, da ya kira ni sai ce ta yi zaman Dubai, sai ta dawo, da ta dawo nan ta dawo aiki nan, sai ta ga bambanci tsakanin zamanta a Dubai da kuma zamanta a Najeriya. Sai tana son wanda zai mata explanation menene bambancin musulman Dubai da musulman Najeriya. Muna ganewa? Wannan da fata yana zai shiga miki kunne ki gane me nake nufi kafin mu dora komai. Menene bambancin musulman Dubai da kuma musulman Najeriya? Sai shi kuma mutum yana neman wanda zai mata bayani ta gane, saboda bata jin Hausa. Yar kudu ce, bata jin Hausa. Na'am, da na zo ta ce dan Allah tana so ta tambaye ni, ita kan abin da yake tsoratar da ita a musulunci, musuluncin nan ba wani abu a ciki ne sai kawai kisa kisa. Ta ce, nace me yasa ta tambaye ni wannan da magana?
Ta ce waɗannan mutanen da suke Boko Haram, kidnapping, bandits ɗin da suke fama, da suke ta Allahu Akbar, za su kashe mutum su ce Allahu Akbar, za su ƙona mutum a moto su ce Allahu Akbar, za su tare kayan mutane su ce Allahu Akbar, komi Allahu Akbar. Sai ta ce min Allahu Akbar ɗin nan ba abin da ake nufi da shi Allah is great ba ne? Sai ta ce mata eh, Allah mai girma. Na ce eh, Allah mai girma haka ake nufi. Ta ce to me yasa suke haka? Sai na mai da ita baya, sai na ce ke a matsayinki wanda kike Christian, kin san cewa Allah Subhanahu wataala ya halicci wuta kuma ya halicci aljanna, kin san wannan? Ta ce ta sani. A cikin mutane, duk halittar da Allah ya yi na ɗan adam, akwai mutane iri biyu, akwai masu kirki, akwai marasa kirki, haka ne? Ta ce in eh. Na ce a inda ake bishara a churches, akwai masu cocin gaskiya, akwai na ƙarya, haka ne ko babu? Ta ce haka ne. Na ce kuma duk mutumin da ya san abin da yake yi na gaske ne, zai zauna a jeji ya sha wahala, suturansa mai datti, ba zai ci abinci mai kyau ba, ba zai iya mu'amala mai kyau ba, yana zama a jeji? Idan na gaske ne, ai akwai masallatai a gari, sannan akwai mutanen kirki a gari wanda suke Allahu Akbar din a cikin gari. Daidai suke da wannan? Ta ce mun ba daidai suke ba. Ta ce to haka ne. Ta ce that is just a simple example da zan baki, wannan shine. Muna ganewa? So idan kika zo, wannan yana nuna miki cewa ɗabi'ar ki da zaki na kirki a rayuwa yana fita waje, mutane suna gani. Mu ɗin nan, wallahi billahi, so tarin yawa ina faɗa, in ba dan Musulunci addinin Allah ba ne, da halayyar mu da yawa da mun daɗe da koran mutane a Musulunci, da mun daɗe da koran mutane a Musulunci. Wannan yana gaya miki lokacin da kike tafiya na kike cin cingom, kike bazar bazar, kike abubuwan da kika ga dama din na titi, kike abin da kika ga dama, ki sani cewa mutane suna kallon ki, maƙotanki, danginki, ƴaƴanki, mijinki, dangin miji, danginki, duk suna kallon ki, saboda ke role model ne, role ne na society. Wannan ne muka kasa ganewa a matsayin mu na mata har gobe. So wannan dai kawai na ɗan yi wani shimfiɗa ne saboda mu gane abin da za mu ɗora a kai, mu gane. Malam ya yi wani a wannan topic da ya faɗa, auren mu a da da yanzu. Ni yanzu na fi 50. I'm over 50. Na fi 50, na fi 50. Muna ganewa? A wannan shekaru nawa, na san lokacin da nake karama, irin mutane da aka yi aure, sai mu ɗauka mu gani. Cikin matsaloli ko kuma cikin alkhairai da aka samu a da, a aurarrakin da, muna da nema, yadda aka yi neman aure a da. Biyu, yadda aka yi bukukkuna a da. Uku, yadda aka yi zamantakewan auren a da. Na huɗu, yadda aka yi haihuwa da yadda aka yi tarbiyyar 'ya'yan a da. Na biyar, akwai darajar sanin darajar iyaye. Na shida, akwai ciyar da halal. Na bakwai, akwai mutuntawa. Na takwas, akwai kunya. Na tara, akwai nisantar mazaje, lokacin da an nisantar da mata daga mazaje. Na 10 shine haƙuri. A wannan kawai zan yi magana. Muna ganewa? Saboda time ɗin. Domin za mu yi magana ne akan na da, kuma mu yi magana akan na yanzu, mu ga inda matsalar take. Dalili da yasa na ce zan yi wannan despite ga yara, zan yi wannan saboda ko yarki mace, ki gane guduma wanda zaki bata ta inda matsalar take, ki gane inda zaki tsare ta, ki gane kuma matsalar da aka samu a yanzu, inda zaki ɗamara, ki san inda aka fito. Idan muka ce za mu zauna irin yanayi na auratayya da muke ciki, mu zauna kawai mu zuba wa kawunan mu ido, to gaskiyan al'amari akwai matsala, akwai matsala. Kuma wallahi sai kin daure, sai kin jajirce, sai kin san me kike yi. Idan ba ka ba, da ban zauna a wannan kujerar yau ba. In don ilimi ne, in don ilimi ne, kun san dai ba zan isa zauna nan kujerar ba, ba don zama ba ne. Amma ni abin da nake shine dan shawarwari nake zama a kan nan, kuma ban rena abin da Allah Subhanahu wataala ya bani ba, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Tabbas idan mu iyaye ne, wataƙila akwai baiwan da Allah ya mun bai yi ma wasu ba. In na yi amfani da wannan baiwan, wataƙila za a iya ceton mutane da yawa, al'umma. Wannan shine dalili. Amma ba dan Juwairiya ta san komai ba take zama a wannan kujerar nan. Mun gane wannan? So abin da nake so mu sani shine a nema a musulunce, yaya aka ce a yi nema? Sai mu duba al'adarmu yadda da yake solid, bai taɓu ba, me ya faru? Mu ga da mutanen da da ya yanzu, da auren mu na da na yanzu, menene aka samu ci gaba a cikin, menene aka faɗi? A da lokacin mun san dai Musulunci ya ba mu dama, idan mace ta kai mace, misali, ana tsare mutuncin mace da kimanta da martabata. Ya ake a tsare? Ba za a aike ta da ba a aikanta da daddare. Mun gane wannan?
Ba a aikanta da daddare, mace ba za a aike ta unguwa da daddare ba, ana tsare ta. Lokacin iyaye saboda suna tattare ki saboda ki zama mace ingantacciya wanda za a aure ki, lokacin hatta bacci idan kina yi, uwa za ta bi ki kan gado ta gyara miki kwanciya, ba za ta taɓa kwanciya ta yi bacci ba, saboda ta san Allah ya sa miki wani halitta na al'aura a jikinki wanda idan aka taɓa shi, an taɓa mutuncinta har abadan abada, za ta mutu da wannan baƙin cikin. Wannan mutuncin kuma zai bibiye ta, ya bibiye 'ya'yanta, ya bibiye 'ya'yanki, ya bibiye zuri'a gaba ɗaya. So ba ta iya bacci, za ta tashi da daddare ana bacci, amma tana bibiya kin kwanta ko baki kwanta ba. Sa'an nan a lokacin babanki, babana, iyayenmu a lokacin za ki ga idan sun da ƙofar gida ɗaya ne, lokacin ana polygamous, ƙofar gida ɗaya ne, muna ganewa, ƙofar gida ɗaya ne. Idan aka shigo akwai mai rufe ƙofa da time ɗin dama zai dawo bayan isha'i, kowa yake dawowa gida. Lokacin za a kulle ƙofa, idan aka kulle ƙofa kowa ya shiga, dan ba mutuncin iyayenmu na da ba ne a ce an ga namiji a waje ƙarfe 9, ƙarfe 10, me yake in ba aikin gadi yake yi ba? Mun gane wannan? Idan ba aikin gadi yake yi ba, ƙarfe 9, ƙarfe 10 me yake yi a waje? Lokacin akwai kunya, ba zai fito ba. Saboda haka iyayen ma mun gane suna da mutunci, suna da kima, suna da daraja. A lokacin za a tura yarinya, za a tura yarinya, ku je gidan su wane, juma'a juma'a za a je ziyara. Haka ne? A juma'a juma'a za a je ziyara, a yi sallama. Wacce mun zo gaida gwaggwawa ne, mun zo gaida mamawa ne, mun zo maga da yaya wacce kaza kaza, haka za a je. A lokacin juma'a za ki ga za a ba da goro, za a ba da turare, za a dan ba da sweet, za a dan ba da wai ana bibiyar ki. A lokacin bata taba sanin ma me ake nufi da saurayi ba. Muna gane wannan? Tana tafe su a lokacin saboda tarbiyya irin na da, uba idan yayi magana, misali yayi magana ya ce wannan yarinyar ina son ta, an yi kamu. Muna ganewa? An yi kamu. Mun san a musulunce uba zai iya nema wa ɗansa mace. Haka ne? Haka ne? Uwa ma za ta iya ba da shawara, ba ta nema, za ta iya ba da shawara wa mahaifin, don shi yake da ƙarfin mulki ya ba da yarsa, za ta iya ba da shawara ga wacce saboda ɗabi'unta, shi ma ya bincike kuma a tabbatar a ba da aure. Haka ne? Abu na biyu, namiji zai iya ganin yarinya ya ce yana so, abokinsa zai iya recommending masa wacce wanda ya ga halayyar su iri ɗaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Yarinya za ta iya ganin saurayi ta ce tana so, amma gaskiyar al'amari a da percentage ɗin bai kai namu na yanzu yawa ba. Saboda kunya irin nasu na da, su mace ba ta iya buɗan baki ta ce tana son namiji, don as of then kamar abun kunya ne, ba za ta iya ba. Mun gane wannan? Ba za ta iya ba, ko da tana so ba za ta iya ba. Sai dai wataƙila idan ta zama kusa da mahaifiyarta ko kusa da ƙawarta, a yi wani style da za a faɗa, a yi wani style da za a faɗa, amma ba wai ta faɗa karara ba saboda kunyansu as of that time. Mun gane wannan? To idan aka zo saboda wannan yadda ake sa ki tafi, lokacin mun san duk hijabin nan da muke sa babu wani hijabi lokacin. Haka ne? Amma akwai zannuwa guda biyu wanda culture mu na Hausa Fulani, wanda bai saba da addinin Musulunci ba, ana sawa a gyara kuma a tafi. Haka ne ko baka ba ne? Lokacin idan aka je, in aka je zaki ga ana magana, ana magana. Idan ta kai aure ana sani za ta je islamiyya a ƙofar gida. Idan ba ƙofar gida ba, sun san inda suke zuwa islamiyya da allanta. Da allanta za ta je makaranta, amma to wani level, saboda tsoron da iyaye suke akan kan yarinyar nan ta lalace. A lokacin iyayenmu da muke gani kamar ba su da ilimi, suna da wani ilimin da ba mu da shi a wannan zamanin. Ita idan yarinya, abin da yasa suke bibiyar gado su je su ga, akwai kwanciyar da mace za ta yi a gaya miki tana da sha'awa. Na faɗa, na sake na faɗa, a da za su iya gaya miki idan mace da take da fitina, za su iya gaya miki hannu yatsun mace da take fitina, yatsun kafanta, duk wannan za su iya gaya miki. Su kalla mace wanda fitinanniya ne, za su iya gaya miki wace ce wannan. Iyayen da Allah ya musu baiwa, in aka samu tsararru daga cikin su wanda suka lalace, har za su iya gaya miki wannan matan tana warin maza. In har akwai dattin namiji a cikinta, wallahi iyayen da za su iya tracing, saboda tsabaragen baiwar da Allah ya musu. Ba fa ilimin lokacin. Kun ga mata na ɗaga kai ko? Saboda tsabaragen sun zauna da kakanni, sun sani. Mun gane wannan? To a lokacin a irin wannan neman, idan aka zo da mutunci za a zo, ita yarinya batta da zaɓi lokacin, shi ma bashi da zaɓi, domin suna mutunta iyayensu, suna kimanta iyayensu, suna daraja iyayensu. Muna gane wannan? A lokacin su sun sani iyayensu ba mutanen banza ba ne. Wallahi a cikin nan majority akwai wanda aka musu wannan auren. A cikin akwai ko? A nan akwai, kun sani, a kuma ba ku zauna lafiya ba?
Saboda iyayenmu lokacin abin da suke yi shine za a duba shi, an san yana da sana'a, yana da sana'a, ba ɓarawo bane, ba mazinaci bane, ba lalatacce bane, ya san darajar na gaban shi, mutunci da kima da komai ya sani lokacin. Muna ganewa? Sai a ce a'a, uwa za ta zo ko uba zai zo, da Allah wane, kaza kaza, an yi ma wacce miji ne? A tambaya a mutunci, an yi mata miji ne? A'a, ba a yi mata miji ba tukunna. Da ina so ne idan ba a mata miji ba in turo yaro na wane, idan sun sasanta a yi musu aure. A'a, ba matsala, ba matsala. Ba zai ji kunya ma, ba zai iya magana ya ce masa a'a ba, ba zai iya ba. Mun gane wannan? Saboda abin da suke dubawa lokacin ba kuɗin ake dubawa ba, mutuncin ake dubawa da kuma abin da za a haifa a lokacin. Abin da ake dubawa kenan. Mutunci ake dubawa da abin da za a haifa da abin da za a bari a baya, da kuma ana duba future terms ɗin rayuwar, me zai haifar a nan gaba, abin da suke dubawa kenan. Mun gane wannan? Idan aka yi wannan, in wannan ba a yi ba, idan wanda ya ganta ya ce yana son ta, zai iya zuwa ya ga baban shi ya ce na ga yarinya. Wannan muna maganar iyaye kenan. Na an tsallake ga iyaye, sai wanda zai gani kuma ya ce ni ina son ta. Mun gane wannan? Ya ce ina son ta. Idan ya ce yana son ta, za a tura, sai a ce a bashi izinin nema. Zai shigo gidan. A lokacin ban san ko a cikin ku ana akwai wacce aka mata ba. Za ki ga an kawo kwalla, na gani ina so. Haka ne? Kwalla za a kawo, wani lokacin ƙwallon sun fi 10 ma. Za a kawo aje sunansa, na gani ina so. Iyayen da Allah ya musu albarka, saboda tsabar ragen ba su da kwaɗayi, yadda aka kawo ƙwallon nan aka ajiye, haka za a ajiye shi har ran da aka ta zaɓi miji. Su abun kunya ne a da a ce ka ga yarinya kana so, ka zo bazar bazar, ka sake dogon baki a gidan su, yarinya ana ta kawo maka abinci, kana ta bazawa, kana ta ci. Su abun kunya ne. Haka ne ko ba haka bane? A'a, abun kunya ne ya zo ya baze, sai dai ya kawo, sai dai kiga idan za a yi sallah da ɗan guzurinsa ya kawo wa yarinya guzuri, yana nuna bajinta dan ya tabbatar yana mata zaton alkhairi, ga kamun kai. Idan an zo hira za ki gansu a mutunce, ana wannan hiran a mutunce, kunya kamar zai ɗauke ta, kanta a ƙasa, saboda soyayyar ta asali ne, ba ta iya ɗaga, dukkan su nan ba za ta iya ɗaga ido ta kalla wani ba. A lokacin da aka ɗeban mata a gida, lokacin da aka ɗeban mata a gida, idan ya zo sai a kira ta, sai a ce to yanzu a cikin waɗannan ɗin da suka zo, mutum biyar, mutum na wannan, wa kike so a cikinsu? Baban ba za ta iya buɗan baki ta yi magana ba saboda kunya. Mun gane? Sai ta fara a ce wane, ta yi haka, wane, ta yi haka. Ran da aka zo wanda take so sai ta yi shiru, ba za ta ɗaga kai ba. Kuma duk wanda suka zo neman ta a lokacin, wanda suka zo neman ta a lokacin, dukkan su nan da kuka ga sun zo neman ta a lokacin, kowanne sai da aka yi bincike a kansa, ba mutumin banza a cikin su. Ko ɗaya babu mutumin banza a cikin su, dan baban ya san su, dukkan su ya san su. Idan yayanta ne ya san su, idan marikinta ne ya san su, dukkan su ya san su. Saboda haka ba zai ce a'a wannan shine a'a. Idan aka ce kina son wannan wani, za ta karkaɗa kai. Kina son wane, ta karkaɗa kai. Idan aka zo wanda ake so, ana cewa kina son wane, ta yi shiru. Kina son wane, shiru. Kina son wane, shiru. Baban zai yi baki uku, sai ce to tashi abinki, Allah ya miki albarka. Ba ganewa? Tashi abinki, Allah ya miki albarka. Ya san wanda take so. Haka ne ko? A musulunci me aka ce? Shirunta shine amsarta. Sun yi amfani da musulunci ko ba su yi amfani da musulunci ba? Shirunta shine amsanta. Budurwa, shirunta shine amsanta. Haka suka yi a lokacin. Idan aka tashi aka zo aka tafi, bayan nan an gama an yi komai, za a zo a yi maganar bikinta. Tun ran da aka sa bikinta, amfanin ƙawayenta kenan. Tun ran da aka sa, kafin da yanzu na ƙawayenta tukunna, shi namijin ba za a taɓa yin maganar neman aure ba, ba za a yi maganar neman aure ba. Daga an gan shi ya fara datawa matsayinsa na ɗa namiji, za a duba a ba shi kaza kiwo. Iyaye duk sai ko wata gwaggon shi ta zo, la Muhammadu fa ya fara girma, ta kawo mishi kaji, ko wani kawunsa, ko wani makota, ko waye, za a kawo mishi kaji. Ba ci da kwaɗayi irin na yanzu za a ci kajin nan ba, a'a, za a bar kajin da ya kiwo. In aka ga gaji sun bunƙasa sun yi kyau lokacin, sai a ce to shikenan, tunda kaji sun bunƙasa sun yi kyau yanzu, a bashi me? A bashi akuya. Sai a bashi akuya. Ana monitoring akuya, ana monitoring akuya yayi, sai a bashi rago, a bashi tinkiya, can a bashi saniya. Daga nan za a je a kai shi gona, za a kai shi gona, ya je baban yana gona, yana gona, za ki ga ya gona. Majority ku je ku tambaya, iyayenmu na da, iyayenmu na da su suka gina ɗakunan da suka zauna. Abu Khadija da yake gabana, shi ma shi ya gina ɗakin da ya shiga, gashi na gabana. Wallahi ɗakin da ya yi aure da hannunsa ya gina shi, gashi a gabana.
Dan zamani ne ko ba dan zamani ba? Saboda iyayensa mutanen da ne, kuma sun ba shi tarbiyya irin na da, da hannunsa ya gina gidan da ya shiga. A je a ɗebo ƙasa, a yi block, a yi waye, ya gina shi. Wannan zai zama ya sa ka zama mutumin kirki, ka san zafin kanka, ka san zafin nema. Mun gane wannan? Majority ku tambaya, baban dama yana da filinsa, rabawa zai ce, wani ka kusa aure, ga wuri ka gine. Da kanshi zai je ya gyara, ya gina, in ɗaki ɗaya ne, in ɗaki biyu ne, daidai abin da ya bashi. A gonan da zai yi wannan zai samu. Saboda haka su ba su san zaman banza ba, ba san zaman banza ba, dan suna bibiyan mutunci ne da kima da abin da zai tsare musu kima da daraja a rayuwa, shi suke bi, ba zaman banza ba, ba zaman banza ba. Mun san a lokacin ko sallah aka je karatun Qur'ani ake yi a lokacin, yara sun tafi, ake yi? Sai ka ga wani ya kawo kuli-kuli, an kawo masa, an kawo kosai, dan ana neman Allah ya tsare mu daga sharri da masifa. Haka ne? To an sa aure. Lokacin da aka sa aure, dan girman Allah, wayanda kuke nan, don girman Allah, lokacin da aka sa aure, kin ɗauki anko kin kai wa tela da kanki? An kai? Ƙawayenki, ran da aka sa aurenki, an ce an sa ranan aurenki, ai kin daina fita kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? Kin daina fita kenan, kwata kwata kin daina fita. Dalili, yaushe za ki je hanya ki game da dangin mijinki? Saboda kunya irin na mutanen da, ba za ki fita, saboda kin san kina da mutunci. An sa miki ranan aure, yaushe za ki fara fita bazar bazar a titi? Ba za ki ba. So a wannan lokacin idan an zo, ko abin da za a ce shine an sa mata, to ƙawayenki su suka take in charge lokacin. Iyaye za a zaunar da ke, za a miki abubuwa da za a baki, a baki abinci ki ci ki koshi sosai. Akwai siyaya, akwai siyayinki wanda dama nace ana aure a zauna a gida ɗaya, ko matan wanki tana nan, a matan ƙaninki, matan kawu, waye waye, a wurin kullun dama kina nan, zaki mata shara. Wataƙila kanku ya zo ya so ɗaya, ko kuma kuna mutunta tare, sai ki ta mata shara, ki mata shara, ki mata wanke wanke. A wurin kike koyan aiki, ba kya fita. Ran da kika ji mutane ma sun zo, dan kar a ce la ga amaryar da za kaza, sai ki gudu ki shiga ɗaki nan da nan ki buya. Ki gudu ki shiga ɗaki nan da nan da buya, a gyara miki kaya, a miki duk abin da za a baki na abinci a ciki. Ba uwar da za ta ce miki wannan maganin mata ne. Ke dai kawai ana ce sha wannan, gyara wannan, gyara tafiyanki, zauna da kyau, kar ki buɗe kafa, kar ki zauna a ƙasa. Ga ruwa. Iyayenmu, ni har na tashi ina ganin akwai butan ƙarfe akan kaskon mamana, akwai butan ƙarfe a kaskon mamana, yana na wurin. Muna ganewa? Idan aka zo biki, za a yi biki, kukan nan da kike yi, ina ma za ki ɗaga kai har ki kalla mutane. Kina baza kuka, ana kukan nan, an zo an kai ki, an sa miki sitiran nan, mamanki tana kunya, ba za ta iya ganin ki ba, ta ce miki kaza ba. Sai dangin uba, dangin uwa. So mamanki ba za ta taba zuwa ta ce za a yi biki ita ce kan gaba ba. Wata uwa ta gaya min ita ina ne lokacin da mamanta ko kakanta ita ne ta yi gaba. Ana wannan tana kunya, saboda tana nuna ma 'ya'yanta cewa wa'annan ƙannan nawa ko yayan nawa iyayenku ne, ko ina da rai ko ba ni da rai, su za su riƙe ku. Saboda haka ragamar bikin gaba ɗaya, ita uwar kunya take ji ma a ganta yau a nuna ta a ce uwar ne, sai dai ta ce ga iyayenku nan, su ne iyayen, su za su ɗauki ragamar biki su yi komai. A lokacin kayan auren da za a kawo, daidai abin da aka kawo na kayan auren, haka za a sa mata albarka, a yi ta albarka, ana roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairan da yake cikin wannan auren, sharrin da yake ciki Allah ya kawar. Daidai gwargwado. Wani lokacin zaki ga zannuwa ma wani iri, amma dai ana ta Allah ya albarka. Wannan ya buɗa ce kai, Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya sa gama lafiya, yarinya kan tayi goshi. Saboda su bakin su alkhairi yake faɗa, ba sharri ba. Dan ana son auren ya alka, wani lokacin zaki samu kayan ma ba za a kawo ba, wani lokacin sai dai a kulla shi a dan kwali, wani lokacin a fantimoti, wani lokacin haka za a kukula a kawo, amma dai sun san darajar juna da kiman juna da martabar juna. Kuma a lokacin ba a duba wani abin da kawai ake duba shine nagarta. Nagarta, in Allah ya sa kin faɗi gidan masu kuɗi, falillahi hamdu. In kin faɗi gidan darsu, abin da suke duba kawai nagarta, wanda yake da abun yi. To kun gani, su ne wanda ba su da addini sosai, ilimin babu sosai, amma sun bi faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya ma'ashar shabab laman istata'a minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku yayi aure. Kun gani, an koya musu wannan ikon, an zama da su mutanen kirki. Abokanai suna nan ana ta fama za a kai ta ɗaki. A lokacin da aka kai ki ɗaki, za a zo a yi buɗan kai. Haka ne? Majority mun san Hausa Fulani ana buɗan kai. Buɗan kai, abin da ake nufi da buɗan kai, kun san na gaya muku cewa daga an sa aurenta ba ta fita. Haka ne? Ba ta zuwa wasan dandali. Lokacin ana wasan dandali ba ta zuwa.
Haka ne ko? Daga an sa aurenta, to ta daina fita. Idan ko ta daina fita, kun ga da yawa ma ba su san waye Muhammadu zai aura ba, waye Hassan zai aura, waye Jamilu, babu, ba sani ba. Haka ne ko? To a wannan lokacin idan ta zo, ita kuma tana zuwa daidai wannan lokacin, sai a zo za a yi buɗan kai. Buɗan kan nan da za a yi, za a buɗe ne wa dangin babanta da dangin mamanta su ga wace ce. Haka ake buɗan kai yanzu? Kun yadda akwai bambanci? Dan Allah, mun yadda akwai bambanci? Tana kanta a ƙasa, ba za ta iya ɗaga ido ta kalla kuma kanta na ƙasa. Muna ganewa? An yi buɗan kai, an kaita. Ana kaita tukunna, akwai lokacin da ake, lokacin da uwa da uba gabansu na faɗuwa, gabansu na faɗuwa, don a tabbatar da yarki budurwa ce lokacin. Su ba su yadda a ɗauke ki a kai ki a lalace ba, a bar musu abin kunya. Me ake yi? Sai a ɗauki farin kyalle a kai wa mijin. Haka ne? A kai wa mijin. Idan ya yi mu'amalar farko da ke, za a ɗauki wannan kyallen. Muna ganewa? Da lokacin da ake wannan, kullum kina tara budurcin ki. Haka ne? Haka ne ko baka ba ne? Saboda an san wannan, kullum kina yawan tara budurcin ki, kar a samu matsala, domin abun kunya ne. Kawai za a ce ba same ki budurwa ba ne, ko da matsala aka samu, dan ba su san wannan ba su. So idan aka ɗauki kyallen nan aka ga jini a ciki, za a ɗauka ne a kai gidan babanki, a kai gidan baban shi, a kawo kajin nan lodi lodi, ai ta murna, barka, a zo ana ta gaida mahaifiyarki, ana gaida mahaifinki, barka, tarbiyya ta yi, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya wa zuriya albarka. Kai, tarbiyya. Akan wannan jinin da aka gani a farin kyalle, an dinga zuwa gidanku aure kenan, an tabbatar da tarbiyyar gidanku a daɗe ne. An dinga zuwa gidanku kenan ana neman aure, da an tabbatar da tarbiyyar gidanku ya haɗu, an samu yarku ta fari ko yarku ta biyu, an same ta budurwa. Ana zuwa sai ki ga ta kawo kaji, ba kya fita ɗaki. Za a turo wata baba ta zo ta taya ki, ta zo ta miki jinya, kina shan ruwan zafi, kina shan kunu kamar kin haihu, ana miki farfesun nan da daddawa, ana baki baɗin nan kina sha, ana ta fama. Mijin yana fita a gari yana banga, matarsa budurwa ce, yana banga, yana bare banga ba, kuɗinsa ba a banza ba. Yanzu ki fito ki yi mana 'yan matan mu in sun isa. Ina ne aka yi? Ba a kwana ɗinki asibiti ba yanzu, ba mu gani ba? Sai ki je ki ɗinka ki da munafuka, ki ganta munafuka. Allah, muna ganewa? Mu saurara. A lokacin kina iyayenta, mamanta ita sallah, tana gode wa Allah, na gode wa Allah, na ta gode wa Allah, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, sai ta gode wa Allah. Fargabanta ya sauka, alhamdulillah, an ga yarta lafiyar ta kalau. Wannan kuma sai a ci gaba da zama. Zaman da ake yi lokacin, zaman da na yi magana kan zama ko zaman da za a yi lokacin, wani irin zama ne? An karantar da ke cewa komi zaki sai kin nema izini. An gaya dan dama babanki yana da daraja da kima da martaba. Babanki dama mai daraja ne da kima, saboda uwarki bata san ba ta shiga ɗakin babanki da rashin kunya kina gani, baki san wannan ba. Idan za ta kawo kwanan abinci, baba za ta ajiye shi, tana zaune a ƙasa. Ke har kin isa kina aure lokacin miji na zaune akan kujera, mahaifinki na zaune akan kujera, ku zauna akan kujera? Na ji malamin da ya faɗa, ya ce wallahi har yanzu shi malami ne sosai kuma malamin sunna, ya ce shi har yanzu wannan shine tarbiyarsa, wannan shine tarbiyarsa. Za a je a kai kwanan baba a ajiye shi, ga ludayinsa, ga kwanan shan shi, ga furan shi ko ga tuwon shi, ga miyan shi an ajiye. Ana zuwa, tana zaune a nan, mahaifiyarki tana zaune tana kallon sa yana cin abincin nan, saboda kar ya nema wani abu yayi kira. Tana zaune saboda mutunta shi da kimanta shi. Ke kin isa cokalin babanki ki sa hannu ki taba shi? To haka cokalin mijinta, domin a gidansu ta ga wannan tarbiyyar, cokalin mijinta, cokalin kwanan mijinta, turan mijinta, kaza kaza. Saboda haka kwalitin auren na nan. Wacce kina kusa ne? Na'am, ga nan zuwa, murya ƙasa ƙasa, tana zuwa sai ta ajiye. Sanda zuwa Alhaji, ka dawo lafiya? Lokacin kun san da su abba ne da su Alhaji da su malam. Eh, ku kuma yan boko, sweetheart, darling, how are you? Shine yanzu, ko ba ka ba ne? Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Ranka ya daɗe, barka da zuwa, sanda zuwa yallaɓai. Ana sanda zuwa, ya aikin dai? Yana faɗa yana zuwa, alhamdulillah. Ana cire hula tana karɓa tana ajiyewa, ana zuba ruwa ana bashi tana sanda zuwa. Ba zai zo ya samu ruwa ba. Har ke kin isa ki kai tuwon miji a ce ba ruwan wanke hannu, ba ruwan sha? Ai kin zama ballagaza, babu tarbiyya. Ai komin nan sai kin haɗa shi lokacin abincin nan kafin ya zo yana wurin.
Ina ne za ki fita da safe a ganki bazar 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 anyhow? Yana nema a duhu ake fita. An tambaya Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, su wane ne mafi alkhairin mata? Su ne wanda ba sa ganin maza. A tarbiyyar Hausa Fulani ba a yi shi ba? An yi ko ba a yi ba? A ɗauke ki da asuba, wani lokacin ba a yi sallan asuba ba, a kai ki anguwa, sai bayan isha'i ba mai ganin ki, za ki je zumunta, amma zumuntan a tsari. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kika zo a lokacin, saboda tsabaragen amana irin na mazan da, surutun nan yana min yawa. Irin amana irin na mazan da, amana na mazan da, kina ciki wata 7, wata 8 za a mai da ke gida. Wallahi billahi, kunya ba zai bar shi yayi wasa da al'aurarsa ba. Kunya ba zai bar shi yayi wasa da al'aurarsa ba. A lokacin yaushe za a ce wai yana zuwa neman mata dan an tafi da ke gida? Ai bai riƙe amanar iyayensa ba, bai riƙe amanar Allah ba, ba zai yi ba. Haka za a kai ki, ki goyon, ki je ki aihu, wata sai bayan wata 6, wata sai Fulani kan sai bayan shekara masu kidawa. Haka ne ko? Shekara nawa? Shekara ko wasu ma har biyu ko? Ana zaune da aurenta amma tana gida. A zauna a goye yaro ya yi girma ya yi waye. Cikin nan za a dawo da ita, an mata, a kawo abubuwa, kiga an kawo garan abincin nan, taimakekeniya tsakanin ma'aurata. Dama shi ma kuma ba rago ba ne, ga abinci ga komi an yi, haka za a kawo. Muna ganewa? Wannan yaron za ki ganta kafin ma ta aihu tukuna, lokacin da take da cikin za ki ganta tana rufe jiki, ba ta ina ne za ta yi tofa ko aman nan ya dame ta, ina jin haɗewa suke yi ma. Kamar haɗewa ke aman nan, ba za, in dai abin ya fi ƙarfinta ne za ki ga tana wannan aman, saboda kar a ce ma tana da shi dan kunya. Muna ganewa? Haka za a zo a yi. Idan an zo haka za a zo a goye yaron nan da mutunci, tana goye, a'a, wai wannan Mustapha ne kaza kaza, tana shiru ba ta iya amsawa, dan fari ba kiran sunansa. A fannin kunya ne, kuma kunyan ya musu amfani. Haka ne ko? Ana wane ne tana shiru, sai dai a faɗa. Ɗa ne kin ɗauki cikinsa, halal ne ta ɗauki cikinsa ta haife shi, amma tana jin kunyan mention ɗin sunansa, ko a lokacin ana ganin ƙauyanci ne. Ba muna ganin ƙauyanci ba ne? Haka aka zo aka ci gaba, aka ci gaba, aka ci gaba. ‘Ya'yan in ka zo a musu tarbiyya, a koya musu rashin kwaɗayi, ‘ya'ya mata da maza a koya musu rashin kwaɗayi. Idan aka baka da lokacin kuna gani, idan ko a zamanin mu kika zauna kika ɗaga ido kika kalla yaro, kallon sa kawai yana karanta idon uwa. Ƙwayan idon uwa karantarsa yake yi, ya san me uwa take faɗa da ƙwayan idonta, ta karanta ta faɗa. Tuntuni ke yanzu kin sa make up, kin sa gashin ƙarya, kina kan yanzu, "Hey, mommy, you look like a cartoon. Your eyebrow is beautiful." Eh mana, ba cartoon ba ne ba? Eh, za ki wani signal zaki da wannan abun haka nan yayi kamar wata dodonniya, kina nan powder ya fi 10 a fuska. Ya ne zai gane wannan? Mun gane wannan? Hakan nan, sa'annan abin da biyo ba shine mun yi maganar kunya. Sa'annan su mun san me suke, sana'ar me suke yi. Suna ƙoƙarin su ciyar da iyalansu halal, saboda haka tarbiyyar yaransu nagartacciyar tarbiyya ne. Gona suke yi, su je su ɗebo su kawo. Wani malami, bana manta, ya ba da labarin wani malamin su, ya ce wannan malamin su ba zai, da ikon Allah in ya maka addu'a nan da nan yake Allah yake karɓa. An ce abincin da yake ci shi yake shuka da kanshi, yana tsoron kada ya ci haramun. Abincin da zai ci sai ya je ya shuka da kanshi, ya je gonansa ya je ya ɗebo saboda tsoron cin haram. Gonansu ne, su je su siyar su zo su yi su ci. Haka ne, shi za su siyar su yi sutura. Ya san me yake ciyar da iyalinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya san me wanda ciyar da haram yau yana da cin abin da ya ɓata wannan society. Muna ganewa? Shi ne ɗaya daga cikin masifa da bala'in da muke ciki. To, bayan nan sai mu zo mu duba, sun san kowane ɓangare sun san darajar iyaye. Kowane ɓangare sun san darajar iyaye. Tana mutunta iyayenka, kana mutunta iyayenta. Ba zai iya kallon ta ya ce dan abu kazan ubanki ba, ta ce ubanka kenan na zauren nan. Yayi magana ya turara mari, ita ma ta shaƙe shi. Ta ce masa, "Kai, uba ya fi uba ne? Ubanka mai shan sigarin nan ko ubanka mai bin tasha?" Ta muryarta ya fi nashi. Ko ba ka ba ne? Ta ɗebi kayansa ta wanke ta goga, yana da wannan martaba a matsayinsa na ɗa namiji. Haka ne ko ba haka ba ne? Now sai aka zo ga suna mutunta juna, suna kimanta juna, sannan suna nisantar wasannin banza, sannan kuma ga haƙuri irin nasu. Haƙuri, abin da suke rayuwa a kai shine ina yi bar na bari.
Na yi, bari na bari, wannan shine karatunsu. Abin da suka sani kenan. Miji yana na abun kunya ne a ce kin kasa zama a aurenki, kina yawo terere, a ji sirrin gidanki a bakin wa? A ji sirrin gidanki a bakin duniya. Su abun kunya ne musu. Tana gani sallan ba lokacin ba iyawa aka yi sosai ba, amma da ikon Allah, saboda suna da tsafta, za su ɗaga hannu su roki Allah, Allah zai karɓa. Wata karatun ma wallahi in aka miki zaki ji tsoro, zaki ji tsoro. Dan ni na san mama na wata ran ta taba gaya mun, wata mata ta ko tana ta dariya, ta ce, "Oh, Allah ya taimake mu, mun zo mun yi karatu." Na ce mata me? Ta ce wata mata da ta ce aka bani addu'ar mayu, sai ta ce wai in dinga cewa bismillahi wargo hatta duna mai dodo ya ci kansa. To kun gane wannan? Kun gane? To haka ne, mun gane wannan. To wa'annan su ne matsalolin yadda aka samu nagartaccen aure da kenan. Now sai mu duba na yanzu. Mun yi na da, kun yadda wa'annan su ne procedure, kaɗan daga cikin procedure da suka bi aure ya zama nagartacce. Haka ne? Haka ne. To dukkan abin da na faɗa saɓani na yanzu, sai mu duba mu gani. A nema yarki, ba ki ma da ilimin sanin cewa ta balaga. Haka ne? Ba ki ma da ilimin sanin ta balaga. Yarki ko idan ta da in ta fara haila, uwa ta san ta fara haila, idon ta na kanta, ta fara fidda nono. A lokacin har akwai wani abu da suke yi a da, idan aka ga yarinya shekarunta yayi kusa, sai a ɗauki ga gindin mara ko mutuca a dudduke bakin nonon, ko saboda ya koma a dudduke ba, saboda ita tana ganin a ce yarta har ta kai haka, sai fara bata damuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai a ɗauki muciya lokacin, sai a dudduke bakin nono pap pap pap, kuma da ikon Allah tun da belief ɗinsa ne sai ya koma. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai mu duba yanzu cikin abin da muka duba, mun duba na da: nema, biki, zama, haihuwa, darajar iyaye, ciyar da halal, mutunci, kunya, nisantar wasu mazaje da kuma haƙuri. Yanzu bari mu duba na yanzu. Nema, ya ake nema yanzu? Neman da ake yi yanzu, za ki iya dating ɗin mutum, saurayi yana neman ki shekara 10 yana neman ki, uwa da uba ba sani ba. Haka ne? Baki san darajar gidanku ba, baki san martaban gidanku ba, baki mutunta iyayenki ba, baki san komai ba. At the end of the day, neman da wannan zai miki, za ki tsaya hanya da kowane irin ɗa namiji. Haka ne? Good. Bayan tsayuwa da kowane irin ɗa namiji, babanki ma ba shi da yancin ya zaɓa miki mijin aure. Ya isa? Wallahi ba shi da wannan yancin. Nawa ne, guda nawa ne akan aure ƴaƴan yanzu suka kai iyayensu kotu, a ɗaura miki aure a kotu, ki rabu da babanki, ki baran baran da babanki, yana tsine miki albarka, kina yadda ki tafi abinki. Ba yi ba? Ba yi ba? Good. Ana kai, ana kai, ko ba ka ba ne? A zo ki haɗa baki da mahaifiyarki. Mahaifiyarki in ki haɗa baki da ita, ita ce za ta zo tana gaya miki ma abin da zaki. Ba ka ba ne? Now, mahaifiyarki, mahaifiyar yanzu yana neman ki, sai a zaɓa cikin su waye mai kuɗi. Sai a koya miki zuwan wurin bokaye da 'yan tsubbu, abin da zaki sa a baki, abin da zaki sa a ido, abin da zaki shafa a jiki. Haka ne ko ba ka ba ne? Idan ya zo ki kira sunansa ki ci wannan goron. Idan ya zo ki watsa wannan a baki, ki yi wa kaza. Haka ne ko ba ka ba ne? Good. An zo a lokacin da shi wannan yake neman ki, kun haɗu da shi a makaranta, a jami'a ko a London, in short a ƙasan waje, ko a jami'a a Najeriya. Haka ne? A jami'a a Najeriya. Mun duba wannan qualities, quality da muka duba. Mun duba lokacin da ake neman yarinya, a lokacin ta yadda cewa iyayenta mutanen kirki ne, za su iya zaɓen mata miji. Haka ne? Ta yadda za a zaɓen mata miji, ba mai kuɗi take nema ba, mai nagarta ake nema. Ana neman wanda zai iya ciyar da ita halal, ya shayar da ita halal, ya mata sura na halal. Shi ake nema. Yanzu ko babu ruwansu da kwalitin kuɗin, abin da kawai dame shi a mata akwatunan nan jere a kawo. Ko na halal ne kuɗin, ko na yankan kai ne, ko na luwaɗi ne, babu ruwansu. Haka iyayen yanzu muke? Haka muke yanzu? Mun yadda? Wata ta ce a'a. A'a, wata ta ce a'a. Ina ji. Kin ce a'a, ina kike? Kina da hujja ai. Maganar tarbiyya muke yi ai. Ko ba ka ba ne? Wannan ai ba wai muna cewa a cikin society nan babu iyayen kirki ba ne. Amma na yi imani da Allah, kuna gaban kuna fargaba, ina fargaba. Haka ne? Kuna fargaba, ina fargaba. Now, idan aka zo yanzu, iyayen yanzu da 'ya'yansu, Ba sa son zama a polygamous family don ba son taimakekeniya, zumunci ya lalace. Iyayenmu na ƙauye da kakanninmu na ƙauye, ƴaƴanmu ba ma kai su. Wasu ƴaƴan ma idan suka ga tsaffi har tsoronsu suke yi, saboda suna ganin sun musu tsufa, suna ga fuskar su ya zama kamar dodanni. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba su saba da su ba. Yanzu idan zaki je ziyara ƙauye, in zaki je ziyarar ƙauyen ku, sai kin dafa abinci, ki ɗauki abinci ki dafa, ki yi miyan soye, ki soya kaza, ki sa ruwa, ki sa komi daidai da kwanakin da zaki da 'ya'yanki. Ya zama miki dole, watakila an yi mutuwa ko za a yi aure, ya zama dole za ku je ƙauye. A wannan kina ƙyanƙyami, ba za na wani mattress na ABC ɗin nan ba, a naɗe shi, a sa shi a mota, a je ga wurin da yara za su kwanta. Ana nan an koya musu ƙyanƙyamin ƴan uwansu. Haka ne ko ba haka ba ne? An koya musu ƙyanƙyamin ƴan uwansu, haka aka tafi. Now, idan an zo, uwa ce za ta zo ta zauna tana gulman yadda, gulman ƙanwanta, gulman waye, haka shi ma uba zai zauna ta zagin danginsa a ido, ana gani ana zagin su. Yaran su waye? Malaman su ba iyayensu ba ne? Sun ɗauki wannan sun riƙe. Idan kina daga cikin irin wannan iyayen, ki san kin yi wa kanki illa. Haka ne, kin aike ta hanya, ta je, ke ce uwa, yarinya za ta tafi makaranta, ta je ta ɗebo, ke ce za ki koya mata yadda za ta fita da saurayi a mota a ɓoye, a cuce ubanta. Zai kawo kuɗi ya bayar, baki san kuɗin ina ba ne, ki karɓa ki ɓoye. Uba na cewa baya so, kina cewa bai isa ba, kina neman boka ya rufa masa baki. Tana da samari sun fi biyar, sai ki ce zaɓo wanda ya fi baki kuɗi kawai, kawo mu tara mu saya miki kaya. Haka ne ko ba haka ba ne? An je ta samu saurayi, daga nan sai kika ce ba za ta yi aure ba, uban ma ya ce ba za ta yi aure ba. Menene dalili? Saboda ga yar wane da yar wacce da waye sun tafi digiri. Iyaye mata, abin da nake so ku gane shine makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Matukar kuna da iyayen kirki, kun san me kuke yi. Kullun shawaran da nake bayarwa shine ba iyaye, ku yi ƙoƙari ku samu abin da za ku taimaka wa 'ya'yanku. Idan kina son yarki ta yi makaranta, kina son ta yi makaranta, baban ya zama to shine wanda zai sponsor, ba za a yaudare ku ba muku ƙarya. Kuma ki tabbatar yarki tana da kamun kai da za ta tsaya ta taimaki kanta.